Ga tsaya, jiran ka fa nake, tsaya. Baka ci ta fita ba. Yar gidan Alhaji na birni tana nan zuwa cikin garin nan.
Kawo na birni?
Tana nan zuwa ƙauyen nan, Farhan.
Ka ce gwara da ban fita ba. Kai, amma na ji daɗi wallahi sosai.
Ka san me nake so da kai? Kar ka je ko ina.
Ai ba inda zani ma, na fasa fita.
To ka zauna ka jira zuwanta.
Kin ga kenan, idan ta zo sai ina zuwa ina mata wanki har da guga. Kin ga in baban ya ji daɗi, ko babur ɗin ai sai ya je sai ya sai mu. Kin ga sai riƙa caɓa na.
A'a, me ya kawo kuma maganan wanki da guga? Me ya kawo maganan wanki da guga? Kai da nake so idan ta zo ka siye zuciyarta, ka samu soyayyarta, saboda mu samu biyan bukatan mu ma.
Soyayya, mama?
Kwarai da gaske.
Haba mama, kina ganin ya za a yi wannan yarinya ta aure ni? Ina nan tana wancan matsayin. Kin san ai ba su bani ita ba.
Ta ya ba za su baka ba? Kaga, ni fa yanzu yarinyar nan ita kadai ne target ɗina. Ka sanya za ka yi ka cusa soyayyarka a zuciyarta. Dan uwan nan nawa gidaje ne da shi. Duk ƙasashen duniyar nan ba inda bai da gida. Gashi nan mu ruwan sama ya zo damuna, gidaje sai rushe mana suke aka.
Au, wai mama, dama ba wai iya cikin gida Najeriya yake da gidaje ba? Har da waje?
Kamfanonin nan in ka zaga yana da su da yawa. Amma mu ka duba inda damuna ya zo, gini yana ta rushe mana aka. Yanzu in ka samu soyayyar yarinyar nan, kaga ai shi kenan mun haye, kakata ta yanke saka.
A'a, ai sun gama kuma sun daina rushewa. Dan in dai wannan abin ne zai sa mu ma mu zama wasu, to wallahi mama, suna shigowa garin nan zan je duk yadda za a yi in mallaki zuciyarta sai na bi, kuma za ki ji labari mai kyau. Allah kawo su lafiya.
Idan ke mara kunyan birni ce, to ni ta ƙauye ce. Kuma ma ban da ke, ban da
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga 'yan Kaduna, ga 'yan Kaduna. Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Dama tun ɗazu aka ce kuna hanya.
Wallahi dan hanya ce ma bata da kyau, da tun ɗazu mun ƙaraso.
Sannu, ƙaraso mana, ƙaraso.
Farhan. Kun ƙaraso?
Mun ƙaraso, baba. Yauwa, sannu.
Akwai musu abin zama mana. Kai, kun sha hanya.
Amma na gaishe.
A sai ki ga ki samu mata ruwa ko?
To.
A ina wuni baba? An wuni lafiya.
An zo lafiya yake ko? Masha Allah.
A'a, ki bar shi, na ƙoshi.
Ba za ki sha irin ruwan namu ba? Wannan ruwan fa irin ki irin sa mahaifinki sha fa. I wannan girman. Ba za ki sha ba?
Baba, bana jin ƙishirwa ne, amma da ina ji zan sha.
Kin ga. Dan zakara na ina nan kuwa?
Eh, yana bayan ɗaki.
To ki shiga ki ɗauko a haɗo da wuƙa. Sai a yanka musu su fara taɓawa. Ko Farhan?
A'a baba, kar ka wahalar da kanka, in dai a kaina ne, na zo da komai da nake buƙata a mota, yanzu zai ɗauko.
Ba komai. Eh, zan je ina dawo.
To shi ke.
Maza ka je mota ka ɗauko min duk abubuwan da muka zo da shi.
Wato ɗan Ladi, matan na haka ta yi? To abin da nake so da kai, daga zaran ka ji Farhan ta zo, kai maza ka je ka cusa soyayya a cikin zuciyarta.
Ni ma abin da na gani baba kenan, inda baba Lamarin yake da tarin dukiya. Idan na aure yarsa kaga birni za mu koma da zama kenan.
A kai ko yana tarin dukiya ke magana bini. Ai ƙasar waje ma zai kai ku. Ƙasar waje zai kai ku.
Baba, ai ko birnin ma muka je ai yayi.
A'a, kai samu daga zaran ka ji an ce Farhan ta zo, kai maza ka je ka cusa soyayya a cikin zuciyarta. Kar kai mana wasa da dukiyar nan. Kar kai mana wasa da dukiyar nan. To Allah ya ba mu sa'a.
To ai baba, duk a cikin samarin nata babu wanda ya dace da ita in ba ni ba.
Ni kaina na lura da haka, ɗana. To amma abin da nake so da kai, daga zaran ka ji ta zo, to kai maza ka ƙoƙari ka cusa soyayya a cikin zuciyarta.
Yau kuma ba balau karamar dabba aka yanka mana ne haka?
A'a, ba karamar dabba ba, yanzu aka haife ta, ko kuma in ce ma kumaci.
Daɗi na da kai, idan mutum ya ma magana sai ka kawo bakan magana ka gaya wa mutum.
To kwalta na baka ko kuma ita na gaya ma. A'a. Ka ga yaron nan Mantai ɗan gidan Tsala.
Wallahi Mantai ne kuwa. Ɗan gidan Malam Tsala shi ya dawo garin.
Kai shine mana, dama ba an ce yana kuɗi yana da ko ba, me ya dawo da shi yanzu?
Wallahi shi ne. Mantai ne mana. Ɗan gidan Malam Tsala.
Kai, shi ne ku dawo da
Kai, ina ta tafi kuma?
Ta je ƙauyen su.
Kai, ƙauye kuma? To ita banda abinta da ake tafiya Turai aje a huta alaji, me zai kai ta wani ƙauye kuma?
Ah, abokina kenan. Ai ba laifinta ba ne. Mahaifinsu ne ya tirsasa mata da su tafi.
Kai.
Saboda can ne asalin mahaifarta.
Amma in dai bata dawo da wuri ba, za ka kai mata ziyara ko?
To, bari dai mu gani, saboda gaskiya garin ma ba wani isasshen network, saboda tun lokacin da ta tafi ban same ta a waya ba.
Ba network. Har ka ban dariya. Waye ga fara na ƙauye? Kai, tashi hankali. Buce kawai. Mu ƙarasa kawai.
Ban san me na yi maka ba. Kwana biyu ba na ganin ka. Sannan ko na ganka in na yi maka magana ba ka kula ni.
Kin ga Suwaiba, ni fa na samu matar da zan aura, don haka ke ma ki je ki samu wani saurayi.
Ka samu matan da za ka aura?
Ina nufin ni fa na samu matar da zan aura. Don kada ma ki ce na yaudare ki, don haka na baki dama, ki ma ki je ki samu wani.
Haba Ubale, kar ka yi min haka. Kai ka san samari nawa na walakanta a cikin ƙauyen nan? Kar ka manta har da ɗan mai gari fa a ciki. Ya ce yana sona.
Idan har a kaina ne isa kika wulaƙanta su, to kam na baki dama ki je ki neme su domin ku daidaita. Suwaiba, kada ki ɓata kanki lokaci. Akwai wadda nake so kuma ita zan aura.
Wace ce ita?
Ba buƙatar sai kin san ko wace ce ba ce. Idan lokaci yayi za ki sani.
Ka ci amana ta Ubale. Amma in dai ba ni da haƙƙinka, Allah zai saka mini.
Ashe kina nan.
Wallahi ina nan anti. Ina ta neman network ne, ina so in yi waya na kasa samu.
Ai ko nan garin ba a samun network, in za ki waya sai kin fita can bayan gari tukunna.
Ai kuwa in ta kama dole na je don akwai wayoyin da nake so na yi.
To ki zo mu je ki ci abinci, in ya so an jima sai ki fita neman network ɗin.
Yawwa.
Ga ruwa.
Ko to ki jira ki ga abin da zai faru da ke don wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannu. Tabɗijan. Bari malam ya zo, wallahi akwai sake. A'a a.
Salamu alaikum. Abi? Ina wannan yarinya Farhan?
Yanzun nan ta zaga nan.
Kira wata mu.
Farhan!
Farhan.
Na'am.
Silence.
Sannu zuwa.
Farhan, yawwa. Da nake ganin jikinki a salale ne haka kalau?
Lafiya ta kalau.
A'a Farhan, idan baki da lafiya ki yi magana. A kai kun isu ba a yi miki allura.
Lafiya ta kalau.
A Farhan, wannan dan uwanki ne wanda ya dawo daga tafiya. Shi na kawo wannan ita ce.
Baba, yana son ta ai. Yarinyar nan ta yi saurin girma, lokacin da na san ta ya karama ce fa.
To ai kai ma na ga kayi saurin girma don lokacin da na san ka baka kai haka ba.
Ke? Ni ba yanki ba ne ke gaya min wannan bakar maganar?
To ni ma na ga kanwar ka ce amma kake faɗa mu.
A'a. Yau ba zuwa ne ku sa'in sa ba. Na haɗa ku ne domin ku fahimci juna tsakanin.
Ko da ya hau faɗuwa ƙasa zai. Kin ga da Allah ya
Farhan, ku da na haɗa ku don ku fahimci juna, yaushe kuma za ku kullo mun da wannan?
Ai baba, yarinyar ce na gabata da kunya ne. Ka gani kuma dan adon ke ne. Ba na so a zo ana cewa na yi na yi na yi na yi kaza na yi kaza. Baba, ni zan je kan dutse ne, zan je in ga abokaina. A lafiya.